Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa. Kamar kowane lokaci da muka saba kawo muku ingantattun magungunan gargajiya da kuma na musulunci kyauta fi sabilillahi, kowa ya nema ya haɗa da kansa. To yau ma kamar kullum gani na zo da wata tsaraba. Yau tsarabar da nake tafe da ita wato tsaraba ce ta jalabi da samun alheri da buɗi. Za ka yi ta ganin hanyoyin arziki suna tunkaro ka. Za ka yi ta haɗuwa da mutanen kirki, za ka yi ta samun kuɗaɗe na halal kuma. Insha Allahu idan aka riƙi wannan wato lazimi da zan bayar. Wannan mujarrabin ne, an jarraba kuma yana yi tabbas sosai sosai sosai, yana da tasiri, yana da ƙarfin gaske. Shine muka ga dacewar mu ba da shi fi sabilillahi ga wanda ya ji zai iya. Amma kafin na yi muku bayanin wannan jalabi, idan zuwanku na farko ne wannan channel ɗin namu, wato Magani a Gonar Yaro, sai ku danna mana subscribe. Muna barar subscribe daga gare ku. Haka ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun dukkanin bayani na kowane irin laƙani ko magani da zarar mun bayar mun sa a YouTube za a sanar da ku ba tare da wani ɓata lokaci ba. Haka ku share ɗin bidiyon nan domin wasu ma su amfana. Kuma ku danna mana like a wato wannan bidiyo. Wato abin da za a yi shine domin samun jalabi da kuma buɗi na alkhairi daga Ubangiji Subhanahu wata'ala. Abin da za a yi shine sirri ne wato na izawaka. Izawaka tana da ayoyi 99, wato ayata 100 ba ɗaya kenan. Saboda haka ita ce ake karantawa. Sannan za a haɗa ta tare da wato Asma'ullahul Husna, wato sunayen Allah 100 ba ɗaya ɗin nan tare ake wannan aiki. Kowane zama da za ka yi kafin ka fara aikin ana so ka yi alwala, ka yi sallar nafila, wato sallar nafila raka'a biyu. Raka'a farko za ka karanta Fatiha da Alam Nashrah ƙafa bakwai. Raka'a ta biyu za ka karanta Fatiha da Iza Ja'a ƙafa bakwai. Sannan bayan ka yi sallama sai ka karanta Man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh. Wa man yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbuh, inna Allaha balighun amra qad ja'ala Allahu li kulli shay'in qadara. Zaka karanta ƙafa 111. Sannan sai ka karanta wato Izawaka. Ka karanta Izawaka ƙafa ɗaya, sai ka karanta wato sunayen Allah 100 ba ɗayan nan su ma ka karanta su ƙafa ɗaya. Sannan ka ƙara karanta Izawaka ƙafa ɗaya, ka ƙara karanta sunayen Allah 100 ba ɗaya, kaga ka yi bibbiyu kenan. Ka ƙara karanta Izawaka ƙafa ɗaya, sannan ka ƙara karanta Asma'ul Husna ɗin nan sunayen Allah 100 ba ɗaya su ma ƙafa ɗaya, kaga ka yi uku kenan. Haka za ka yi ta yi Izawaka ɗaya, Asma'ul Husna sunayen Allah 100 ba ɗaya ɗin nan su ma ƙafa ɗaya, Izawaka ɗaya su ma ƙafa ɗaya. Haka za ka yi ta yi ƙafa ɗaɗɗaya, ƙafa ɗaɗɗaya kowanne. Idan ka yi misali ƙafa 10 a wannan zaman, in za ka iya gamawa duka ƙafa 99 ake yi. In za ka iya gamawa duka a zama ɗaya sai ka yi. Wato sunayen Allah 100 ba ɗaya na za a yi su sau 99. Haka ita ma Izawaka ayoyinta 100 ba ɗaya, ita ma za a karanta ta wato sau 99. Amma duk in aka yi wannan Izawaka ɗaya za a yi wannan ɗaya. In aka yi wannan ɗaya za a yi wannan ɗaya. Da haka za a yi aikin. Ba za a yi Izawaka ba ne da gaba ɗayanta sannan a dawo a yi wannan sunayen Allah 100 ba ɗaya su ma a yi su gaba ɗaya. In aka yi wannan ɗaya a yi wannan ɗaya. In za mutum zai iya gamawa a zama ɗaya sai ya ƙare a zama ɗaya. In ba zai iya gamawa a zama ɗaya ba zai iya rabawa biyu, ko ya raba uku, ko ya raba huɗu. Amma dai kar ka wuce sati ɗaya baka gama ba. Kar ka wuce kwana 7 baka ƙare ba. In za ka iya kuma kullum ma ka yi ƙafa 99 nan kowanne in za ka iya. In kuma za ka iya dai ka dai riƙa yawan maimaita shi akai akai, ba wai in kai sau ɗaya shi kenan ba. Za ka yi ta ganin buɗin ne ba yankewa. In ba ka son buɗin ya tsaya, in ba ka son arziki, ƙofofin arziki su rufe, to kai ta yi ne. In kana gamawa ka sake juyo da wani, kana gamawa ka sake juyo da wani. In kullum za ka iya yi ma wannan 99, wannan 99. In kuma kwana uku uku za ka riƙa gamawa, to kai ta yi. In ba ka son wasu ƙofofin arziki da in ba ka son su riƙa rufe maka, su riƙa kullewa, to ka yi ta yi. Kullum buɗewa za su yi ta yi. Za ka zama hamshaƙin mai arziki, ba za ka taɓa rasa, ba za ka taɓa shiga ƙaƙanika yi ba, ka rasa yadda za ka yi a rayuwa, ba za ka taɓa yi ba. Kullum ana cikin samu insha Allah, sai dai ka yi ta taimakon ma mutane, ba dai ka nemi wani abu a wajen wani ba kam.
Sai dai kai ka taimaka wasu da wani abu, ba dai ka je wajen wasu neman wani abu ba. Ka riga ka nema wajen mai abun, wajen Ubangiji Subhanahu Wata'ala kenan, shine mai bayarwa kuma wajen sa ka nema. Saboda haka wannan sirri ne mai girma, ku riƙe shi, a daure a yi ta yi, kuma a yi ta sharing ɗin bidiyon nan dan Allah, domin wasu ma su gani su amfana. Mujarrabin ne, sirri ne mai ƙarfin gaske, sirri ne mai ƙarfin gaske. Kuma kafin a fara ana yin hailala 100 ba ɗaya, haka salatin Annabi 100 ba ɗaya, sannan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, su ma haka za a yi 100 ba ɗaya. To saboda haka duk wani aiki da za a yi ana son a yi istighfari da salatin Annabi da wato hailala kafin a fara shi. In ana so a samu istijaba akan wannan aiki, to ana so a yi wa'annan abubuwa insha Allah kafin a fara shi. Saboda haka a fara da su, sannan a yi wannan wurdi, insha Allah za a ga biyan buƙata sosai sosai yadda ya kamata. Allah ya taimaka, Allah ya buɗa mana ƙofofin arzikinsa, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira, ya taimake mu baki ɗaya. Ni ne naku Musa Muhammad Gyara Kayanka. Domin neman ƙarin bayani za a iya kira na ko a tuntuɓe ni ta WhatsApp a lambar wayata 08036472402. Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.